To, assalamu alaikum warahmatullah. Ga ni ɗauke da wani muhimmin abu, yana tada tsofaffin abubuwa wanda aka daɗe ba a ga tashinsu ba. Eh, insha Allah. To, da farko dai ana samun saiwar kuka, yawa, wacce ta haɗu da tsamiya. In ba a samu wacce, da Allah kada a yi tambaya a ce in aka same ta fa nesa suke da juna amma sun fuskanci juna. A'a, kawai saiwowin sai sun haɗu da juna. In ba haka ba kawai ba zai haɗu ba. Ya saiwar kuka wacce ta haɗu da tsamiya. Yauwa, to sai a ciro ta. Dan Allah kuma akan tambaya kawai su ce ta tsamiyar za a cira ko ko ta kuka, ka ciri duka, ka yanko nan, ka yanko nan, su a haɗu kenan, sai ka ciro tsakiya. An fahimta? To, sannan sai a sami a gala. Yauwa, sai a sami galan na ruwa normal. Yauwa, to sai a ɗebo ruwa a cikin galan ɗin. A tabbatar ya cika fa galan ɗin kenan. In aka tabbatar galan ɗin ya cika, to yayi, sai a zo a juye shi abu mai faɗi haka, ko a bokiti haka ko wani abu dai, sai a yi alwala, sai a zauna. Bayan an wanke wannan saiwar an saka ta a cikin wannan ruwa, yauwa, sai a zauna, sai a yi salati, a yi ƙasha, kowane irin salati. Sannan sai a karanta innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, sai a sa, sai a karanta shi ma a yi ƙasha. Sannan kuma sai a karanta ayatul kursiyu 51, amma duk ɗaya za a tofa a cikin ruwan nan. Sai a bari sai gari ya waye, ma'ana da daddare ake yi. Kafin a ci komai sai a ɗiba a yi bismillah a sha daidai gwargwadon yadda za a iya sha. Yauwa, sannan a shafa a fuska. Haka za a yi ta yi har ya ƙare. Za a ga ijaba, mustajaba akan komai za ta yi aiki. Alfarma annabi wannan yana yi. In kana so ka ƙara wa abin ƙarfi, ana samun sassaƙen samsami a sa a cikin ruwa, ma'ana su zama tare da wannan saiwar ta kuka wacce ta haɗu da tsamiya ɗin da kuma samsami. In an so za a iya sawa. Eh, so ɗaya ake insha Allahu aikin, insha Allahu kullum dai za a sha har ya ƙare, kuma da sassafe kaɗai ake sha. In ya wuce haka to ba za a sha ba. Eh, Allah ya ba mu nasara.